Garin Gwamna, wanda kuka fi sani da Kaduna, rubutawa Hayatu Baba Zubairu. Wannan littafi sadaukarwa ne ga ɗaukacin jama'ar masoya Nasiru El Rufa'i. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban wannan labarin. Garin Gwamna, page 5 and 6. Jin fitarsa daga gidan ya sa ta fito daga ɗakin. Kai tsaye ɗakin Munari ta nufa. Munari na lissafa kuɗin kawai ta ganta a tsaye a kanta. Ta ce, "Ke miye haka zaki shigo min ɗaki babu sallama?" Tana ‘yar dariya ta ce, "Rabona zan karɓa." Munari ta watsa mata harara ta ce, "Baki ji kunyar faɗar wannan maganar ba?" Tana ƙoƙarin magana innar mu ta ɗaga labulen ɗakin ta ce, "Munari, kada ki bata ko kwabo a cikin kuɗin nan. Yanzu yanzu ta gama yi masa rashin kunya kamar za ta zage shi akan wannan shashashen gwabanan da yake wahalar da mu." Munari ta ce, "Haba innar mu, ai duk abin da ke faruwa ina ji, ai dama na yi rantsuwar ba zan bata ko sisi ba. Tunda har ‘yan Rufa'i ya fi Muktar a gurinta, a kansa tana ƙoƙarin cin mutuncinsa, to kuwa kuɗinsa kin daina ci." Cikin ɓacin rai ta ce, "Muna riki bani ko 1000 ce a ciki don wallahi na ci buri zan yi amfani da kuɗin, idan kuma kin hana, Allah idan baba ya dawo sai na faɗa masa." Innarmu ta ce, "Idan baki fasa faɗa masa ba, ba kya ƙaunar Allah da Annabi. Idan kin faɗa masa gaba ɗaya ya kore mu daga gidan, shashashar yarinya mara hankali." Hawaye ta share cike da mungun ɓacin rai ta bar gurin. Innarmu da Munari suka ci gaba da tattauna magana a kanta da abin da take yi a gidan na rashin arziki, duk akan Malam Nasiru El Rufa'i wanda bai san da zamanta ba. Alhaji Yunusa ɗan Koli wani attajiri ne da ya yi shura a zamaninsa, mutum ne mai kyakkyawar zuciya da taimakon na ƙasa da shi. Kafin Allah ya ɗauki rayuwarsa ya hidimta wa addinin Allah da jikinsa da dukiyarsa. Allah bai ba shi zuriya masu yawa ba, sai dai kuma ya yi ɗawainiya sosai da 'ya'yan 'yan uwa kafin ya yi wa 'ya'yan cikinsa. Abu ya yi wa na waje su uku kacal ya haifa. Hajiya Sa'adatu ita ce babba, sai Muktar, sai Sahib wanda ya kasance auta. Matarsa ɗaya kuma ita ce ta haifa masa 'ya'yansa. Alhamdulillahi, duk sai da ya ga girman 'ya'yansa sannan Allah ya ɗauki rayuwarsa. Lokacin Hajiya Sa'adatu na da 'ya'ya uku. Shi kuma Muktar ya gama karatu har ya fara aiki a wani babban kamfanin sarrafa ƙarafuna da ke Lagos. Sahib kuma yana dab da kammala karatunsa. Allah ya ɗauki rayuwar mahaifin nasu. Mutuwar Alhaji Musa Ɗan Koli ta girgiza jama'ar jihar Kaduna saboda shi ɗan fitaccen mutum ne a jihar wanda jama'a suke alfahari da shi. Gidan Malam Baba yana kallon gidan Alhaji Yunusa maƙocinsa ne na kusa, shi yasa lokacin da ya mutu iyalinsa suka shiga cikin tashin hankali mai tsanani, musamman Mansur da ya kasance aboki ga Muktar. Ya yi kuka sosai da rashin da suka yi, duk wata ɗawainiyar karatunsa shi ne ya ɗauka, san baya bambanta shi da Muktar, tun suna yara haka yake musu ɗinki iri ɗaya, sannan ya ɗauke su a mota su je ya siya musu takalma da huluna da duk abin da suke buƙata. Akwai zumunci mai ƙarfin gaske a tsakanin gidan Alhaji Yunusa Ɗan Koli da gidan Malam Baba, ta inda har jama'a suke zargin ko akwai wata alaƙa ta jini a tsakaninsu, saboda ganin yadda iyalin Alhaji Yunusa suke kula da zuriyar Malam Baba bayan babu ran mahaifin nasu. Wannan dalilin ne ya sa su ‘yan uwan Alhajin Yunusa suke nuna kishinsu ƙarara akan irin zumuncin da ke tsakanin Malam Baba da zuriyar ɗan uwansa. Malam Baba mutum ne shi mai sauƙin kai, amma ko kusa baya yarda da rashin gaskiya da zalunci. Duk inda gaskiya take yana ƙoƙarin kare ta kuma yana wurin. Shi yasa tun da ya lura da irin kallon da ‘yan uwan maƙocin nasa suke masa ya kama kansa, kuma ya cire kansa daga harkokin rabon gadon maƙocin nasa tunda ba shi da alaƙa da hakan. Amma ya lura duk ‘yan uwan maƙocin nasa kuraye ne a gurin son kuɗi. So suke su cutar da marayun Allah, shi yasa ba sa son alaƙar shi da su, saboda sun san shi duk inda gaskiya take yana bayanta. ‘Yan uwan Alhaji Yunusa sun yi son ransu a gurin rabon gadon, sun ɓoye wasu muhimman takardu suka fito da marasa muhimmancin cikinsu. To shi ma da yake malamin da zai yi rabon gadon macuci ne sai ya yi son ransa, sai daga baya suka fitar da shi daga cikin abin da suka sata.
Hajiya Halima, matar mai mutuwar, ta zauna tare da yaranta ta kwantar masa da hankali. Ta ce su rabu da su, duniya ce, abin da suka sata idan sun je lahira dole Allah ya tuhume su. Su kau da kansu daga zaluncin da suka yi musu, kuma kada su ce za su yanke zumunci da su. Wannan nasihar da mahaifiyar tasu ta yi musu yasa suka haƙura suka bar su da Allah, kuma ba su yanke zumunci da su ba, suna ziyartar inda suke sa'i da lokaci. Mukutar yana da albashi mai kyau, shi yasa ba su rasa komai ba. Yana kula da mahaifiyarsa da 'yan uwansa, don bayan aikinsa yana da rumfuna biyu a cikin kasuwar bacci, inda ya sa yara a ciki suna harkar siyar da spare parts, kayan gyaran motoci da babura. Wannan shine abin da ya faru a baya. Cikin natsuwa ya yi sallama a falon, ya samu mahaifiyar tashi a zaune akan kujera tana kallon tashar Sunna TV. Malam Abdulwahab Abdallah na tambihi akan mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nutse ta amsa sallamarsa da fara'a tare da ita ta ce, "Muktar, yau dai ka ɗauko rana baka shigo da wuri ba." Ina ƙoƙarin zama akan kujera ya ce, "Wallahi Hajiya, da wuri na shigo, na yi tsaye-tsaye ne a hanya, bayan nan kuma na shiga gidan Malam Baba mun gaisa." Ta ce, "Ko da na ji. Nan sahibi ya yi ta zaman jiran zuwanka." Ya ce, "Ai mun haɗu da shi bayan fitowarsa." Ta ce, "Kada dai ka ce min tun lokacin da ya fita ka sauka." Ya ce, "Ƙuri kuwa Hajiya, su Nuratu ne suka hargitsa ni wallahi." Dariya ta yi ta ce, "Sarakan karaɗi kenan, ina fata ka sallame su." Ina murmushi ya ce, "Ina ba su abin da suke buƙata." Ta ce, "To Ubangiji Allah ya ƙara maka sutura." Ya amsa da "Amin Hajiya ta." Ina ƙoƙarin miƙewa ta ce, "Idan ka huta sai ka zo ka ci abinci. Da kaina na shiga kicin na yi maka." Ya ce, "Godiya nake Hajiya, bari na yi wanka na yi sallah na fito." Ta ce, "To a fito lafiya." Fita yayi ya nufi keɓantaccen gurinsa. Washe gari, Ɗantani mai adaidaita sahu ya fito da babur ɗin nasa daga gareji, ya shiga cikin gidansa ya fito da ruwan omo cikin bokitin ƙarfe 3. Gajeren wando ya je ya sako ya fito da shi a jikinsa kafin ya fara wanke babur ɗin nasa. Sai da ya fara ware waƙar mawaƙin siyasar nan Rarara, wanda ya yi wa Malam Nasiru El Rufa'i waƙa mai takin "Mun ga sauyi a Kaduna". Sosai ya ware balam ya fara wanke babur ɗin nasa. Yana bin waƙar haɗe da tiƙar rawa tamkar wanda ba shi da iyali. Yara masu tafiya makaranta da waɗanda iyayensu suka aike su suka fara tsayawa a gurin suna kallon sa. Rawa yake tiƙa yana watsawa babur ɗinsa ruwan omo, yana bin waƙar "Mun ga sauyi a Kaduna" cike da nishaɗi. Tanimu da ke bayan gidansa ya fito daga can nesa ya tsaya yana kallon abin da ke faruwa. Takaici kamar ya kashe shi. Tanimu ba shi da sana'a sai ta siyar da takalma a cikin baro, kasuwanni yake bi yana siyarwa yana samun abin buƙata. Yau sati 2 kenan da mai girma gwamna ya yi magana a gidan rediyo inda yake cewa duk wani ɗan wilbaro da ke shiga kasuwanni yana toshewa jama'a da ababen hawa hanyar wucewa ya dakata, duk wanda aka samu ya shiga da baro cikin kasuwannin to za a ɗauki mataki a kansa. Tanimu cikin rashin bin doka ya fita da baro, aiko tun kafin ya kai ga shiga cikin kasuwar polis suka damƙe shi. Kai tsaye zungureriyar motar su suka sa shi da shi da kayan sana'ar tasa suka tafi da shi suka kulle. Kwanansa 3 suna bashi wahala kafin su sake shi, suka kuma hana shi kayan sana'ar tasa. Ko da ya dawo gida ya ga iyalinsa sun galabaita, kawai sai ya shiga ɗaki ya kulle kansa ya sa kuka. Me za a yi da wannan gwamnati? A rayuwarsa bai taɓa ganin azzalumin mutum irin El Rufa'i ba. Ya hana su shiga da baro kasuwa, to ya yake so su yi da rayuwarsu? Tunda su dai ba su da ikon tebur ko shago a cikin kasuwa, dole su da iyalansu su shiga cikin halin matsi da takura. Wannan dalilin yasa ya ji ya tsane shi da shi da duk wanda yake goyon bayansa, saboda a ganinsa ya yi masa zaluncin da ba zai taɓa mantawa da shi ba. Yanzu haka abincin da za su ci shi da yaransa sai daga gidajen su matarsa ake kawo musu. A ganinsa babu abin da ya fi wannan tozarci. Kwafa ya yi a cikin ransa ya juya a fusace ya shiga gidansa. Babban ɗansa ya samu a zaune da kofin kunu a hannunsa yana kurɓa. Takaici ya turnuƙe shi a daidai wannan lokacin. Ya kamata a ce yaron nasa na makaranta, amma saboda rashin kuɗin makaranta an koro shi daga makarantar. Ya ce, "Khalid, ajiye kofin kunun ka zo ka yi min wani aiki." Yaron ya ajiye kofin kunun da sauri ya miƙe suka fita waje da yaron. Ya ce, "Ka ɗauki waɗannan dutsunan ka je can inda Ɗantani ke wanke babur ɗinsa ka jefe shi ka sa ihu da faɗin ba ma yi." Yaron dama ɗan takife ne irin ubansa, kawai ya tsinci dutsuna ya durfafi gurin da Ɗantani ke wanke babur ɗinsa. Jifan farko ya ragargaza masa gilas ɗin.
Gaban babur ya ci gaba da jefa dutsunan yana ihu da ƙarfi da faɗin ba ma yi, ba ma yi. Hankalin Ɗantani ya tashi, da sauri ya kashe waƙar ya shiga ɗure-ɗuren ashar. A guje biyo bayan Khalid, wanda shi kuma ganin haka yasa ya haura wani kango. Ɗantani a guje ya bi bayansa yana zaginsa da faɗin sai ya kashe shi. Hankalin Tanimu ya tashi, da sauri ya fito ya bi bayansu. Shi da wasu matasa suka haura kangon, ko kafin su isa inda suke tuni Ɗantani ya sumar da Khalid bayan ya haɗa masa jini da majina. A sukane Tanimu ya shaƙi wuyansa suka katame da dambe. Cikin tsananin tashin hankali jama'a suka shiga raba su, wasu daga cikinsu kuma suka shiga ceton rayuwar Khalid da ke kwance rai a hannun Allah, dan ba ƙaramin duka Ɗantani ya yi masa ba. To mai saurare, bari mu dakata an sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance, jin yadda za ta kasance, jin yadda za ta kasance.